A yaushe ne da dukiya da 'ya'ya da ma abin da ba wannan ba ma za su zama fitina ga mutum? Shine wato a duk lokacin da ya zama na cewa shagaltuwa da su ya zama dalilin da mutum ya yi nesa nesa, ya sha da baya daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ga aya dama ta gabata a cikin wato sura kafin wannan, ya ayyuhal lazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku masu imani, kada dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, fa ulaika humul kasirun, to waɗannan fa su ne masu asara. To kuma ya gabata cewa mun gama ganganin malamai cikin menene hakikanin zikiri, cewa da aya ke yi la tulikum amwalukum wa wala auladukum an zikrillah. Shin menene hakikanin zikiri din? Wannan ya gabace mu a cikin faɗin Allah ta'ala, istahwaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum zikrallah. Wato bayani duka ya gabata cewa ai zikirin nan ya hada daga koyon addini dan bauta ma Allah bisa basira, da kuma sauran ibadu wanda aka farlanta da wanda kuma wato tadawwi ne, duka ya hada da su. Dan haka addabit, wato abin da ke ka'ida cikin wannan shine a ce duk abin da a shari'a halaka ne, ba haram ba ne ba, to uwa uba ma wanda ya zama haram nan, a halaka ne in kai shi ba a cewa ga zunubinka ko ga ladarka. To amma shi wannan abin din da ke halaka shi ya zamo dalilin da yasa wato aka samu ibadar ka sai a hankali, da'a ga Allah subhanahu wata'ala duk suna da tasgaro, duk suna da matsala. To a duk lokacin da aka samu wannan, to wannan abin da ya shagaltar da kai daga wannan, to sunan shi fitina. Don haka ‘ya'ya ne, dukiya ce, ko wani abu ne da ba wannan ba, tunda ba kowane mutum da ya balaga ba ya kai manzalin alƙalami ya aiki a kan shi, ya zama na cewa yana da ‘ya'ya, yana da mata, yana da dukiya. Balantana wato waɗannan ababen guda biyu ko guda uku da Allah ya ambata shi su zamo dalilin shagalta shi daga ambatan Allah. Akwai wanda ba waɗannan ba ne ba, amma kuma watakila shagalta shi da ambatan Allah ma ya mafi waɗannan nan. Sai hakan ke nuhin cewa wato mata da 'ya'ya da dukiya halaka ne a neme ta, ita dukiya halaka ne, wato ainihin a nemi a fita haƙƙin mata, a nemi wato a fita daga haƙƙin su, wato a sauke nauyin da Allah ya dora a kansu. To amma kada wajen wato yin wani abu kada ka yi, wato kada ka zama mufrid, ka yi tafrid, wato wajen ba da wani haƙƙin kuma ka gurɓatar ko ka salwantar da wani haƙƙin. Don haka sai an kula ta kowane hali. Sai wannan ke nufin cewa wato a duk lokacin da aka samu wani abu wanda ya zo ya zama sanadiyyar wato sha makance ka daga mai da hankali da addini, to wannan fa ya zama fitina gare ka. To kuma mun riga mun san ba waɗannan kadai ba ne ba, akwai wato bayani ya sha gabata, ina ga a nan ma an sha faɗa, kuma Allah ya saka wa ƴan uwa ɗaliban ilimi da ma malaman mu da alheri, duka ana ta tambiya, ana ta faɗakarwa. Wallahi yanzu ba lalle wani iyalansa su zame mai dalili na wato samun matsala cikin addinin shi ba, amma kaga wannan kalle-kallen, wallahi yanzu fitina shi ba karama bace ba yanzu. Tashoshin nan da kake gani, wallahi malam, tunda wato ba komai ba ne hakikanin fitina, ai ya gabace mu a cikin wannan sura, zalika yawmut tagabun, wato ranar da za a yi kamunga. Kamungan nan kamar yadda wato malaman tafsiri suka yi bayani shine wato wani abu ne ke gare ka, maimakon ya shawo maka wani gagarumin abu mai amfani, to amma sai kai amfani da shi, in banda asara ba abin da ya jawo maka. Shine a satin da gabata na buga misali da cewa abu ne wanda dala 20 yake kai, sai ka so shi da jikka guda, ka yi asara kusan 180 kenan. Don haka wato ba komi ba ne wato sil'a ɗin kuɗin, shine lokaci da dama da Allah ya baka da lafiya da Allah ya baka. To menene abin saya ɗin? Ga lokaci kana da ga lafiya, to wannan lokacin me kai da shi? Yanzu da aka waye gari da safe da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, wani abu kai, wannan abin wani amfani ya dawo maka da shi a rayuwarka ta duniya, sannan wani abu ya dawo maka da shi a rayuwarka ta lahira? Shin lokacinka tun daga safe har zuwa faduwar rana da ka tsaya ka duba ka hanga, sai ka ga cewa Lalle na ci ribar lokaci na, ba zaune na je na ta bisa titi ba ana ta wannan ya wuce ina kallo, kila ma ina ta giba da mutane. Mai yiwa tsaron shago na ne na yi, na samu abin da na riga na samu, alhamdulillah. To amma in na waiwayo addini na fa kuma akawun ɗina na lahira babu abin da na zuba, babu, babu shi, babu shi. Hatta sallah ma Allah ya san yadda kaɗai ake yin ta, mata iya yiwa ma sallar ita kanta akwai gyara. Don haka ai a duniyance dai alhamdulillah, amma a makomaccan to babu abin da na zuba. To kaga wannan wallahi in baka yi hankali ba za ka zama cikin waɗanda aka yi musu wato taghabun din, wanda suka yi asara. To uwa uba a yi rashin sa'a, wanda kuma ga sunan da dama za ka samu mutum shi ba dukiyar ba, sannan ba addinin ba, kawai gari ya waye ya fito ya yi zaune ba abin da yake, shi bai koyi addini ba, shi bai samu wani abin da a gobe zai yi amfani da shi ba ya inganta rayuwar shi, ko ya yi sutura, ko ya ci, ko ya gyara mahallin shi, duka babu wannan. To wannan babu inda ake wannan asare irin shagaltuwa da ɗayan biyu, in ma dai ka ce da kalle-kalle na fina-finai. Yau kana kallon wannan fim ɗin, a cikinsa ana maka tallar wancan, kullum baka da aiki sai lalubar fina-finai. Ko a'a, kanawatul fada'iyya ne, tashoshi ne, wannan tashar tana wannan shiri lokaci kaza, wannan tashar tana wannan shiri lokaci kaza. Yanzu akwai mutumin da wallahi zaka iya kafalka cikin dare ƙarfe 2, wallahi kashi yana kecewa da dariya saboda yana kallon wani abu a cikin abin nan a tasha. Nawa ke akwai haka? Wannan gaskiya Allah shirya mu wannan, wato hawa irin wannan gaskiya hawa irin wannan hanyar ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Wato bayan lokacin rana din ma da aka salwantar kan abin da ba lahira ba, hatta jikinka ma da zaka huta akalla ka yi tamattu, ka ji daɗi da wato vitamin ɗin da bacci zai baka jikinka ya rayu, har shi ma ka salwantar da shi. Wato asarar yanzu ba ta tsaya kan addini ba matan da in baka samu isasshen bacci kowa ya san ba za ka samu ingantaccen lafiya ba. Wannan yana da ai wannan ai sanannen abu ne haka nan. Bacci yana ƙara wa jikinka lafiya da kuma shaba, wato kasancewa ka kullum a riƙa ganin ka koyaya baka irin ka tafi ka tsufa ba. To bacci yana daga cikin abin da ke ƙara inganta ƙashinka da lafiyarka. To sai zamana cewa kalle-kalle wanda a wannan nan take ma nan kana illata idonka ma a wannan lokacin, sannan kuma kana illata jikinka, to kuma ga lahira ka can gefe guda. Wallahi yanzu muka lura yan uwa, babu fitina yanzu irin kalle-kalle. Shi yasa kullum sai buɗe su ake, sai ƙara sabbi, sai ƙara fitowa suke. Ga su nan kwanan nan muke magana dangane da wannan wato tasha wadda muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kawo gushewarta, wannan tasha ta Arewa 24, da yanda ta zama fitina ba ƙaramar fitina ba a wannan yanki namu na Hausawa, da yanda ta zama dalili da yasa wallahi in mutum bai hankali ba za a yi waye gari ya ji shi kwaram a kabari, ya diba ya ga kwanta shi ta lahira babu abin da ya zuba, kallon arewa bai bashi dama yayi ba. To bayan wannan tashar da fitinunta, to kuma ga wasu nan ana ta budewa bakasatan a abin nan a YouTube, ga sunan da shirye-shiryen da ke ɗaukar hankali. Da haka wallahi sai mun kula. Yana daga abin takaici, wai za ka riƙa jin wasu na cewa kai wallahi akwai wa'azi cikin wannan, akwai tunatarwa, ai su ma wa'azi suke. Mala, a duk lokacin da ka faɗa haka ka kushe annaba baka sani ba. Wato kai salon da annaba suka bi suka wa'azantar, yanda Allah subhanahu wata'ala ya ga yanda ya kamata ya turo annabawa ya turo su, wato kai bai gamsar da kai ba kenan sai ta hanyar yan wasan kwaikwayo. Wato annabawa nasu bai yi ba kenan sai ta yan wasan kwaikwayo. Kaga wannan ba karamar fitina bace ba. Bayan da a cikin su akwai wasu munanan saƙonni wanda wallahi suna bata aqida ba karama ba.